A wannan lokaci nake taya al'umma baƙin cikin irin abubuwan da suke faruwa na abin da yake ya shafi tsaro, musamman a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu, musamman waɗanda 'yan ta'adda suke ɗauka da kuma jami'an tsaronmu wanda da yawa suka rasa lafiyarsu, suka rasa rayuwarsu saboda irin ta'addanci da yake faruwa a wannan ƙasa. Muna addu'a wanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suka samu jirkita Allah ya ba su lafiya. Kuma ina kira ga dukkanin shugabanni na siyasa da shugabanni na tsaro na wannan ƙasa da su daɗa tsayawa su jajirce su tabbatar da an kare rayuka da lafiya na al'umma a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina so a wannan lokaci na sallah in kira ga dukkanin al'umma da muke da su, musamman a wannan jiha da ƙasa, da ya kasance sun zama mutane masu amana, mutane masu daraja, musamman mu a nan a Kano, na yanda za mu tabbatar da cewar ba mu ɓata sunanmu da cin amana ba. Wannan cin amana abu ne wanda yake ba shi da kyau, kuma ba a samun nasara da cin amana a wannan jiha ko a ma ƙasa ko kuma koma ina a duniya.